بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد
وآل محمد.
Uwa masu bibiya wannan shafi mai albarka, muna masa gaisuwa irin ta addinin Musulunci, sai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau kuna tare da ɗalibinku ga malamai na kenan, sannan kuma ga abokaina kuma ɗalibai abokinku. Ina ɗauke muku da fadalar salat ala Muhammadin wa alihi, ma'ana fadalar salati akan annabi Muhammad da iyalan gidan shi masu tsarki, wanda salati yana daga cikin ibadoji wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarni da yin su, kamar yadda ya umarni da a yi sallah, da ba da zakka, da sauran umarnin da Allah subhanahu wata'ala yi da dama. To haka Allah subhanahu wata'ala ya umarni da a yi salati, wanda ma'ana salati ya'ani addu'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda aya alqur'ani ta zo ta tabbatar da shi, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin littafin shi mai tsarki: Bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Cewa Allah subhanahu wata'ala da shi da mala'ikun shi suna yi ma annabi salati. Allah ta'ala ce, ya ku masu imani, ku yi ma annabi salati. Salati yana da sigogi daban-daban. Ana cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Waɗansu sukan raba da idan suka ce sallallahu alaihi wa, ana cewa sallallahu alaihi wa alihi, waɗansu sukan raba da sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan akwai salatul Ibrahimiyya, wanda yake sananne ne ga mafi yawan mazhabobi na Ahlus sunna da dama, wanda shi ma salati ne. To akwai kuma salati wanda aka yi hani a kan shi, shine rarraunan salati, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce kada ku yi mani rarraunan salati. Aka tambaye shi aka ce, menene rarraunan yankanken salati? Shine salatin da ba a sa iyalan gidan shi ba, wato salati wanda ba a ambaci iyalan gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam shine yankakken salati, kuma manzon Allah ya yi hani da shi. To a yau muna ɗauke da falala ta salati wanda take ta zahiri da ta baɗini, ma'ana ta zahiri ta baɗini, wanda ta zahiri a nan duniya ma mai salati wanda zai amfana da ita, ta baɗini kuma wanda za ta amfane shi a gobe kiyama. Wanda salati wanda ruwayoyi da dama sun zo suka yi bayani akan falala da kuma abin da amfanin salati da natijar da yake bayarwa a duniya da lahira, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kanshi ya yi bayani falalai, kuma haka ma iyalan gidan shi masu tsarki sun yi bayani. Daga cikin falalai salati wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayani akan shi da bakin shi mai tsarki, wanda yake baya furuci Bisa ga bin san rai, sai bisa ga wahayi. Duk maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wahayi ce. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna awlan nas yawmal qiyama aktharuhum alayya salata. Mafificin mutane a ranar alkiyama a gurina shine wanda ya fi su yi mani salati. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanan kowa ne, babu jayayya a dukkanin mazahib cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ceto. Babu shakku akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ceto ne a ranar kiyama. To ya ce kai ne, ya ce mafi daga cikin mutane kusa da ni a ranar alkiyama shine wanda ya fi ni, shine wanda ya fi su yi mana salati. To kaddara kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama, kana ganin ba za ka samu ceton shi ba? Kaga wannan amfani kenan na duniya kenan, wai na lahira kenan, afwan. Sai amfanin falala ta salati kuma na gaba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man salla alayya wahidatan, wanda ya mani salati guda ɗaya, wanda ya mani salati guda ɗaya, yake cewa sallallahu alaihi wa sallam ashara, sallallahu alaihi wa sallam asharan, Allah subhanahu wa ta'ala zai mashi salati guda 20. Wa hadda zai mashi guda 10, afwan, Allah subhanahu wa ta'ala zai mashi guda 10. Wa hadda anhu ashara khadi'at, Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai gafarta mashi kurakuran shi guda nawa? Guda 10. Salati guda ɗaya ne za ka yi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai maka guda 10, zai kuma kankare maka zunubanka da kurakuranka waɗanda kai guda 10 su ma ka yi guda ɗaya. To sannan daga cikin falalar salati ta zahiri da muka ce a nan duniya, akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idza aratta an yughnika Allah, idan kana so Allah subhanahu wa ta'ala ya wadatar da kai, ya azurta ka, fa salli alayya, ka yi mani salati, wa ala ali, da iyalan gidana. Idan kana son arziki Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata ka, ya azurtar da kai, to kai mana salati da ni da iyalan gidana. Kaga wannan amfanin shi kenan a duniya kuma a lahira. Amfanin salati bai takaita ba kawai a duniya ba, har ga lahira. Shi yasa muka ce wanda yana da farorori daban-daban ta kowane janibi. Sannan Imam Rida alaihi salam yana cewa mallam yaqdir ala ma yukaffir bihi dhunubihi falyaqsir min as-salati ala Muhammad wa alihi. Wanda ba shi da abin da zai kafara zunuban shi, wato ba shi da dama, yake cewa to ya yawaita yin salati ga Annabi Muhammad da iyalan gidan shi, fa innaha tahdumu dhunubu hadma, domin shi salati yana rushe zunubai rushewa. In ya kasance zunubai sun ma yawa da sauransu da kafara da menene, to ga mafita ga Imam Rida alaihi salam ya bada, shine ka yawaita yin salati ga Annabi Muhammad da iyalan gidansa masu tsarki. Wannan kenan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yin salati yana tafiyar da munafinci a zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa wanda yayi Wanda ya yi mini salati, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lada ta shahidi 72. Ya ce sannan kuma zai fita daga zunuban shi kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Zai fita daga zunuban shi kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a cikin wani hadisi nashi dangane da falalar salati ga wato ga a zahiri kenan da kuma baɗi, wato zahiri da baɗi, tunda ya kawo ya ce wannan hadisin da za mu ambata yanzu yana magana ne akan buƙatoci. Ka gani buƙata, ka gani ta kumshi buƙatunka na duniya da na lahira. Wato wanda yake yana da yawan buƙatu na duniya da lahira, to shi ma ga mafita an bashi kuma ta hanyar salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man salla, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man salla ala Muhammad wa alihi mi'a marra adallahu lahu mi'a hajat. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah yana cewa duk wanda yayi salati ga Annabi Muhammad, wato ga Annabi Muhammad da iyalan gidansa masu tsarki so 100, to Allah subhanahu wata'ala zai biya mashi buƙatun shi guda 100, buƙatu guda 100. In kana da buƙatu, to ka yawaita salati. Kuma shi ma ga mafita an baka ta yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Salati, yan uwa, yana da afar, yana da asrar da dama wanda hadisai da ruwayoyi sun zo sun yi bayani a kan shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani a kan shi, haka ma iyalan gidansa sun yi bayani a kan shi, wanda in aka tsaya aka yi ta bayani a kan falalar shi, tabbas yana buƙatar lokaci. Kuma duk sanda aka ambaci wata falalai ko aka ambaci wata daraja ga mai yin salatin, wanda shi za ta ma dawo gare shi, wanda mu mun yi ba wai yana ba muna ƙara manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wani abu ne, a amfanin yana dawowa ne gare mu. Kamar yadda muka sani cewa duk hukunce-hukuncen shari'a musulunci da Allah subhanahu wata'ala ya sanya, ba amfanin yana komawa zuwa ga shi Allah subhanahu wata'ala ba ne ba, yana komowa ne zuwa gare mu. To haka ma falalar salati da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi, umarni da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi na salati, ba wai tana koma ga annabin ba ne ba da aka ce addu'a ce zuwa ga annabi, ba tana koma zuwa ga annabin ba cewa annabi Allah subhanahu wata'ala zai ƙara shi ne da wani abu akan mun yi mai salati. A'a, tana dawowa ne gare mu. Kamar wannan ya ishe ku ku gaskatar da haka, ku fahimta daga cikin hadisan da aka kawo, wanda za ku ga akwai waɗansu hadisan wanda amfanin nashi yana dawowa ne zuwa gare mu. Kamar yanzu hadisin da aka kawo cewa manzon Allah ya ce idan kai salati a gare ni so 100, Allah ta'ala zai biya maka bukatunka guda 100. Ka gani a amfanin gawa zai dawo? Ka ga wanda yake nan. Sannan wanda ya yi salati, da hadisin da ya ce wanda ya salati gare ni to shine mafi soyuwa kusa da ni a ranar kiyama. Kaga amfanin zai dawo gawa ga wanda ya yi gare shi kenan, dukkan su haka. To saboda haka ɗan uwa, mun zaɓi wannan maudu'i ne mu yi bayani akan shi, ba wai don sauran al'umma kamar ba su san falalar shi salatin ba ne ba ko ba su ne, sai don tunatarwa da faɗakarwa, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da cewa ku tunatar, domin tunatarwa tana amfanin mumini. Shine wannan. Da fatan insha Allahu abin da muka aka saurara da gare mu za a yi amfanar, sannan kurakuran da muka yi kuma a yi mamu afuwa, a yi mamu uzuri, mu ɗalibai ne 'yan uwanku. Allah subhanahu wa ta'ala karɓa. Bisalam.